To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Matasa a Yau, wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na PNB, gidan talabijin da ke baje kolin harkokin siyasa da kuma kasuwanci zalla da ke nan birnin tarayya Abuja. Sunana Yahaya Hassan Iyata, ni zan gabatar da wannan shiri. Kuma kai tsaye a cikin filin ina tare da Kwamarar Sanusi Lalan, wanda ɗan gwagwarmaya ne kuma mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum. Kwamarar Sanusi Lalan, muna maka barka da shigowa a cikin wannan shiri na Matasa a Yau.
To jama'a, assalamu alaikum.
To kuma kai tsaye a cikin shirin na Matasa a Yau da ke zuwa kai tsaye daga wannan gidan talabijin, za mu duba abin da Bahaushe ke ce ma kirkirar basira, wadda ta hada da mutum mutumi da sauran abubuwa da ake kirkira waɗanda suke kwaikwayon ayyukan ɗan adam, illa iyaka ka ce su ba su numfashi ko ba jini jikinsu. Ka san abin da ake ce wannan artificial intelligence, wanda ya hada da irin mutum mutumi ɗin wanda ƙasashen duniya da suka ci gaba yanzu haka ba ma a ce matakin gwaji ba ko matakin sarrafa, an fara aiki su a aikace, sun sa shi irin sahun da suke so sa shi. A Najeriya ya ake ganin matasa za su rungumi wannan sana'a ko manhaja ta mutum mutumi da sauran abubuwan da suka hada da na kirkirarriyar basira na fasahar sadarwar zamani din don su ci gaje wannan abu kamar yadda sauran ƙasashen duniya suke kan aiki da irin wannan kirkirarriyar basira?
To alhamdulillahi, kamar da ka yi tsokaci kuma shimfiɗa ta cewa al'amura na rayuwar duniya suna sauyawa da har ya kawo ƙasashe masu ƙarfin faɗa aji ko kuma masu ƙwazo wanda ya shafi al'amura na ci gaban rayuwa da kuma ci gaban matasan ƙasa da wato da ita ƙasar gabaki ɗayanta. Wato wannan ba ƙaramin nasara ba ce a ƙasashen da suka samu kansu a bisa wannan tafarki na cewa aiki ya zo a sauƙaƙe. Akwai abin da ake kira robot, wanda shi kamar ɗan adam yake, sai dai shi abu ne wanda baya magana, kuma mutum mutumi kenan.
Ake cewa mutum mutumi ke.
Wannan abu da ya zo a duniya gabaki ɗaya ba ƙaramin abu ba ne wanda za mu yi wasa da shi. Abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci domin yakan rage ma ɗan adam wasu aikace-aikace da yake yi a na yau da gobe, wanda kuma ƙasashen da suka fara wannan sun yi gwaji kuma sun tabbatar da cewa wannan kirkira ya yi daidai da abin da tunani yake badawa, domin za yi ayyuka a kamfanoni da gidaje da sauransu. Duk muna gani irin yadda wannan tsari na ci gaba ya zo. To abin takaici a nan shine idan muka dawo baya muka dibi irin ƙasarmu Najeriya da Allah ya ba mu ɗimbin matasa masu tunani kuma wanda muke ganin cewa suna ƙoƙari, amma ita wannan ɓangare na ƙirƙira, to magana ta gaskiya an ban matasan mu baya da kuma tazara mai ƙarfi.
To kana ganin su matasan ne aka bari a baya ko ƙasar ta Najeriya ce baki ɗaya aka bari a baya ɓangaren wannan ci gaba?
Domin Wato wannan ɓangare ya shafi kowa, domin da ƙasa ce wadda take da hubbasa ga al'amuran ƙirƙire-ƙirƙire, kamar yadda muke gani a shekarun baya da suka gabata, an samu yin kamfani na ƙere-ƙere da kimiyya da fasaha a faɗin Najeriya, wanda kuma zan iya kwatanta shi da sauran na wasu ƙasashen duniya, kamar misali ƙasar India. An yi wannan kamfani na ƙirƙire-ƙirƙire da tare da wannan ƙasa ta India, amma yanzu in ka ɗauki ita kanta ƙasar India, a harkar ƙirƙire-ƙirƙire ta yi nisa sosai, kuma tana gogayya da manyan ƙasashen duniya wurin kimiyya da fasaha da kuma ƙirƙire-ƙirƙire a cikin ƙasarta. To sai abin takaici a nan, idan muka dawo gida Najeriya, za mu ga cewa wannan kamfani ya zama wani sansani na beraye ko macizai ko kuma wani abu wanda baya da amfani ga al'umma ƙasa. To kaga ba ƙaramin koma baya ba ne, domin wannan kamfani an kashe makudan kuɗaɗe a wancan lokacin, kuma an ƙirƙiro shi domin sa matasa su yi su shiga su koyi da za a gudanar da al'amura na ci gaban ƙasa da kuma ci gaban su matasan. To sai gashi muka samu kanmu cewa wannan wuri da muke alfahari da shi, wanda duk kowace irin ƙasa da irin wannan wuri take dogaro, domin nan ne za a samu jajirtattun matasa, za a ebo su su ba da gudunmuwa daban-daban ga rayuwar ɗan adam.
Comrade, ka kawo batun ƙasar India.
Na'am.
Ƙasa ce wadda muke ganin duk tare muka sami 'yancin kai daga Turawan da suka yi mana mulkin mallaka.
Wannan gaskiya.
Amma yanzu kusan a ɓangaren tsaron tattalin arziki da kirkira abubuwa na kimiyya da fasaha na technology, yanzu ma za a zo a fita ma batun technology, ana maganar kirkirar basira ita manhajar da bature ke cema artificial intelligence, wadda za ka ce ta yi abu da kanta, ta yi ba tare da ko mutum ma ya tsaya yana sarrafa ta, ta sarrafa kanta. Kusan duk tare muka samu yancin kai, ya aka yi suka tsere suka bar Najeriya baya ta fuskar ci gaba? Sai dai kullum ka ji an ce an ɗeba matasan Najeriya, an ce an tura su China su yi karatu, an tura su India su je su zama likitoci, an tura su Canada ne, an tura su America. Me ke jawo mu? Shin ba mu da ma'adanai ne ko ilimin mu bai ci gaba ba ta yadda za a ce mu ma cikin gida sai dai a ce a zo Najeriya ila a koyi yadda ake halhaɗa wato mana mutum mutumi?
Wato abinda mutane suke dibawa a nan kuma masana suke ci gaba da tsokaci akan shi game da irin jagorancin da muka samu kanmu da shi a cikin Najeriya shine zaka ga cewa a koyo shi ita gwamnati da kuma waɗanda ke jagoranta al'umma ga matsalan da ke daidai a kai ta, ga kuma abin da suke ba muhimmanci. Domin ma'ana abubuwan da ya kamata gwamnati ta yi ta ba da muhimmanci a kansu, za ka ga bata damu da kansu ba, domin ga ciwo daban ake yi, magani daban. Domin ba zai taɓa yiwuwa ƙasar da take da katafariyar tattalin arzikinta, take da ƙasa wadda babu wani sinadari da ake buƙata wanda na haɗe-haɗen ma'adanai ko wani abu wanda ƙasar Najeriya ba ta da shi. To sai gashi ƙasashen da ma ƙetare suke zuwa, wasu ƙasashe suke zuwa makwabtansu su je su nemo wa'annan kayayyakin sinadaran da za su yi haɗe-haɗen su ya ba su abin da ake nema. Sai sun jefa wasu ƙasashe sun sa kuɗaɗe, sun je sun nemo, sun kawo ƙasarsu, kuma ƙasarsu ta samu cigaba a wannan ɓangaren. To ga mu da ƙasa wadda duk abin da ake buƙata tana da shi, kuma da ƙasarmu irin Najeriya ake samun cewa wasu ƙasashen gari ta suke buƙatar ire-iren abubuwan da suke zuwa su yi wannan ƙirƙire-ƙirƙire, domin sinadaran na Najeriya ingantattu ne kuma akwai su ta kowane ɓangare.
Na sinadari.
To sai idan 'yan siyasa sun ɗauki wannan ɓangaren cewa su ɗauki mutanenmu daga nan su kai ƙasashen waje, wai hanya biyu ce. Na ɗaya ita ce hanyar da suke amfani da ita domin su samu kuɗi kuma su yaudar mutane, domin tun wurin ɗaukar ɗaliban da za a je a kai za ka ga cewa ana yin son kai, kuma ɗan wane ɗan wane ne, ɗiyan abokai ne da ɗiyan yan uwa ake ɗiba a ce an tallafa musu, alhali wanda ya kamata a ɗauko wanda aka gwada ba a ɗauka su. Kuma wannan ba ƙaramin ci baya ba ne, domin ita gwamnatin da 'yan siyasar abin da ya kamata su yi shine a ɗauko wannan katafaren kamfanin da muke alfahari da shi a ƙasarmu, a inganta shi, a bashi kulawa, domin mu ma ba sai an je wata ƙasa ba an ibi kuɗaɗe an kai matasanmu sun je sun koyo wannan abu ba. A'a, a gina na gida. Idan aka gina na gida, za mu ji ƙwarin gwiwar ɗauko waɗanda su ma za su iya ba da muhimmiyar rawa, su taka rawa kuma su yi abin da ya kamata a cikin ƙasa. Amma kaiwa ƙasashe a ce ana zuwa koyarwa a wasu ƙasashe, wannan ci baya ne ƙarar wanda ya bayyana a gaban a duniya, wanda kuma gazawa ce ta shugabannin da muke da su a wannan ƙasa.
To kuma kamar da kai abin da Hausa ake ce ma kamar an yi kitso da kwalkwata, ko a ce gida bata koshi ba an kai ma dawa, ko su ce in ba ka da gashin wance ba za ka yi kitson wance ba. Ana ɗaukar matasa a Najeriya ana kai su je su koyo wannan manhajoji na harɗa mutum mutumi da sauran ƙirƙirar basira wa'anda kila za a aje cikin shaguna ko su saye da saidawa ko su sa ido a matsayin jami'an tsaro su abubuwan mutum mutumi din. Amma a nan gida Najeriya kuma za ka samu kila matakin karatun da muke da shi ma, ko malaman makaranta na bin gwamnati bashi, a'a, ko makarantar ma jami'a ba ta da wadatattar wutar lantarki. Kuma su duk irin waɗannan abubuwa na artificial intelligence 24 hours suna buƙatar wutar lantarki. Shin wani irin tunani ne kake ganin shugabannin na da shi na su ce sun kai ɗalibai su koyo manhaja ta artificial intelligence, kuma nan in sun dawo kila akwai wanda sun gama karatun ba a samu su da guraben karatu ba? Hakan na nufin suna kwashe dukiyar Najeriya su kai wata ƙasa, nan kuma ba su yi abin da ya dace ba?
To kamar yadda bayanai suka kankama kuma duk mai hankali zai tsaya ya nazari akan abu biyu ne. Shi dai na farko, kamar yadda kai bayani, an yi kitso da kwarkwata. Kan ma'ana ka ɗauki mutum ka kai shi a ƙasar waje ya koyo mutum mutum da ake yin shi, haɗa shi da kuma zai amfani A sarrafa shi, ka ce ka dawo da shi Najeriya, wannan yaudara ce tsantsatta kuma ba ci gaban ƙasa ba ne.
Ya sarrafa shi. An yi tsallan
An yi tsallan banza ne, domin ƙasar da duk shekara ana yaya miliyoyin ɗalibai daga makarantun jami'o'i da sauransu, wadda matasan nan masu ƙwazo ne, masu tunani ne mai kyau, amma saboda sakaci Na shugabanci yasa kamfanin wutan mai durƙushe tun shekarar 1999 zuwa yanzu. Za ka ga wutar da ake aiki da ita, duk da yawan mutanen da suka karu, za ka ga ita ɗince, maimakon ma ci gaba raguwa ta yi. Domin da muna da megabyte zai kai kamar 6,000 da wani abu zuwa 7,000. To amma yanzu ga baki ɗaya ƙasar da nawa ake amfani da shi? To za ka auna cewa ai ita ƙasar inda aka bi daban, layin da take hawa daban. Domin ƙasar da baki iya ba matasan, ƙasar da ba za ki iya ba matasan ƙasar ki aiki ba, wanda sun ƙara karatun nan aikin bai ma zo ga hannunsu ba, ta yaya mutum mutum har zai samu nashi gurbin da zai yi wannan, zai maye gurbin ɗan adam?
Kana nufin ci gaban duniya yayi wani wuri ya maye gurbin ɗan adam?
Ai kaga ba a ma shirya ba. Kuma wannan ina ganin za mu iya cewa yaudara ce, kuma ba ci gaban matasa ake so ba a wannan ƙasar. Domin da ana son ci gaban matasa, a fara gina irin yau da a ce masakunmu da muke da su a arewacin Najeriya ko a Najeriya gaba ɗaya, da irin element da muke da su, kamfanoni yanzu idan ka ɗauki jihar Kano misali, tana da kamfanoni sama ga 10,000 da aka rufe ba sa aiki.
To ko kana ganin reshe zai jihe da mu?
Kuma kowane kamfani idan ka ɗauka zai daga wanda ke da mutum 5,000, mai mutum 10,000, har mai mutum 20,000 akwai wanda za a ga shifting ne suke yi, awa daga rana zuwa yamma, daga yamma zuwa dare zuwa sahe, shifting uku za ga ana yi. To amma sai abin da zai baka mamaki, na farko da shugabanninmu suka yi kuskure, sai suka fara daƙile matsalar samun hasken wutar lantarki a faɗin ƙasa, domin duka ƙasar duniya tana godogo ne da alfahari da inganta wutar da ƙasa take samu.
To kana ganin ita ma manhaja ta artificial intelligence dole sai da wutar lantarki?
Domin inganta wutar shi zai tabbatar da cewa kamfanoni da kuma kirkire-kirkiren da ake so su yi tasiri za su yi tasiri. Amma muddin ko da sun je sun koyo, kamar da muka yi bayani a baya, babu ma aikin da shi wannan mutum mutumi zai yi. Kaga wanda aka kashe ma kuɗi, an ɓata lokacin shi, kuma ya ɓata damar da yake da ita, bai zo ko da sana'a ya kama ba ta hannu, tun da kamfanonin mu sun gaza, kuma ita gwamnati ta gaza biyo zuwa da tsari wanda zai inganta rayuwar matasan ƙasa.
Ya dawo gida bai da aikin yi.
To kaga inda ciwo daban magani daban ake yi, domin babu wata ƙasa da za ta iya ci gaba face ta samu matasanta gurbin da za su inganta rayuwarsu. Domin ita gwamnati lalle wajibi ne tana da gudunmuwar da za ta iya takawa wurin ganin ta inganta rayuwar matasa, da su kansu matasan za su yi godogo da cewa tun da har gwamnati na yin iya kokarinta, shi zai sa wa'anda suke da ƙwarin gwiwa da ƙwazo su tashi tsaye su faɗaɗa tunaninsu domin su ga cewa sun hidimantar ma al'umma a wannan lokaci.
To amma kuma da ka san ita wannan manhaja ta mutum mutumi da sauran ƙirƙirarrun basira wanda kamar za a ce wannan na'urar an ƙirƙire ta ne za ta iya yin shuka da kanta, ta yi girbi da kanta.
Na'am.
Ko wannan ƙirƙirar basira an ƙirƙire ta ne za ta zo tambaye ka me ke damun ka, kan kake ciwo, ta ce ma ka sha magani iri kaza.
Na'am.
Me ke damun ka, a'a ciwon ciki ne, ta ce ma ka sha magani iri kaza. Da sauran innovation bangarori daban-daban wanda aka ƙirƙire ta wannan ƙirƙirar basira ta artificial intelligence.
Na'am.
In ka ce kamar ɓangaren samar da guraben ayyukan yi bai kamata a kawo wannan manhaja ba, saboda ɗan adam ma a Najeriya bai samu aikin yi, bari a ce a zo a ba mutum mutumi aikin yi.
Wannan gaskiya ne. Na'am.
To ba gani za a iya amfani da kila irin wannan ƙirƙirarrun basira su zama yanzu a gona su za su yi noma, su za su yi shuka, su za su yi girbi? Kuna ganin ci gaban Najeriya bai kai ta amfani da artificial intelligence ba wajen noma da girbi da kiwon lafiya?
Wato abinda nake so ka fahimta ko kuma masu sauraron su fahimta a nan shine, shi harkar kirkire-kirkire, ni yanzu a matsayina na mutumin jihar Zamfara kuma matashi, na san yaro wanda fiye da shekara 15 da ta wuce zuwa 17 bai je makaranta ba, amma duk abin da kake tunani na kirkira Allah ya bashi wannan baiwar. Yanzu nan da nake magana da kai, idan muna nan zai buƙaci zai iya haɗa mutum mutum da zai yi magana, duk abin da ya ce zai ansa, kuma in ya aike shi zai je ya karɓi aiken shi. Kuma wannan matashin da nake baka misali da shi, na san shi horin sani, ba irin tunani da zama da shi da ban yi ba, wanda nake ganin cewa yau ire-iren su ne muke tunanin wa'anda Allah ya ba basira ingantattata wadda za su zo su ba da gudunmuwa. Yanzu ka ɗauki wannan shi wani bawan Allah da kwanan baya aka bashi, wani ɗan Bauchi wanda jami'ar Bauchi ta bashi digiri na girmamawa, wanda shi kan shi mutum ne wanda yana da shekara 70 da wani abu a duniya, amma ya yi harkar kimiyya da fasaha da kirkire-kirkire wanda turawan duniya suna ƙoƙarin su samu irin ƙwarewar da yake da ita da kuma basirar da Allah ya bashi, su yi amfani da ita ta amfanar da duniya gabaki ɗayanta. Ƙasashen da muke takama da su a duniya gaba ɗaya suna son su yi kwaikwayo da irin fasahar da Allah ya bashi, wadda ake ganin cewa shi mutum ne wanda ya samu wannan ƙwarin gwiwa ba tare da ya je makarantar boko ba wadda zai je ya koyo wannan. A'a, da cikin ilimin da Allah ya bashi na Arabiya da kuma hankali da yake da shi, ya yi tunanin cewa me zai ya inganta rayuwar shi ko me zai ya ba da gudunmuwa ga al'umma. Yau an waye gari ruwan nan da muke sha za a iya dafa abinci da su, kuma ya zo da wannan. Ya yi na'ura tun handset bata zo Najeriya ba, tun babu waya a Najeriya ya ƙirƙiri wannan waya, kuma tsakanin shi da sauran mutane ya haɗa gidan rediyo, ya haɗa gidan TV shekara 20 zuwa 30 da ta wuce ya yi irin wannan.
Amfani da
To mutum nawa ne ko mutum miliyan nawa muke da su wanda suke da irin wannan fasahar, amma saboda ko da a kasuwa su je su sau kayayyakin da za su zo su haɗa su ba su abin da suke tunani aka rasa. To ta ya kake tunanin cewa wai ka ɗauki wani ɗan Najeriya ka kai shi ƙasar waje ya je samo yadda ake mutum mutumi ya zo ya harkar noma da sauransu? To ina zuwa harkar noman ma yanzu da nake so in baka misali.
Amma kuma
Yau duk arewacin Najeriya duk gonar da ake yin buhu 500 zuwa buhu 1000 ba ta noma ko ina take arewa kaf. Domin mi? Domin kowa ya san an samu ibtila'i na fadawar matsalar tsaro. Domin babu dalilin da zai sa ka je gona a kashe ka kuma ko a yi garkuwa da kaya. Ina ƙasar da za a faɗaɗa a yi noman? Ina kamfanonin da za su buga takin? Ina kamfanonin da za su buga irin shukar da za a sa haki ya mutu? Wannan wasa da hankalin 'yan Najeriya ne, kuma ana juya mu matasan mu tunani ne domin a ba su rashin, domin a kari musu goyi. Amma ga abubuwan da ya kamata a sa matasa su yi wanda zai inganta su kuma ƙasar za ta ci gaba. To gwamnati ta gaza yin irin wannan.
Comrade, ka san Najeriya ƙasa ce wadda take takama da harkokin noma.
Na'am.
Ko da ko ina an ce kila manhajar nan ta ƙirƙirar basira ba ta tasiri ba. Kila a ce a raba ma 'yan arewacin Najeriya ma an ƙirƙira an haɗa su a ce su je su kula da harkokin noma. Ba gani wannan gagarumin ci gaba ne kamar yadda ake ta kira a bunƙasa hanyoyi na tattalin arziki ya zama ana yin wayan ana wayan, ba ya kasance an dogara ga man fetur kawai ba.
Kamar yadda kai magana ita misali zan dawo baya game da shi wannan mutum mutumi. A gwamnan jihar Katsina ya tura wa'yansu su koyo irin yadda ake haɗa wannan da kuma yadda za a yi amfani da shi. Haka shi ma mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin shi ma ya ɗauki wasu matasa kuma ya ɗauke su ya kai su ƙasashen waje da sunan cewa su je su koyo yadda ake haɗa wannan mutum mutumi kuma yadda ake sarrafa shi. To misali yanzu irin gwamna Sukutun a jihar sa da jihar Katsina na ɗaya daga cikin jihohin da suke da matsala na tsaro, kuma jihohin da ake ganin cewa suna ɗaya daga cikin koma baya wurin samun ayyukan yi ga matasansu. Kuma jihar Katsina jiha ce mai sinadarai a ƙarƙashin ƙasa wadda Allah ya arzurta su da shiya, wadda taki da sauran makamantansu da sauran ma'adanai akwai su a jihar Katsina, wanda idda an inganta al'ummar jihar Katsina an yi abubuwan da ya kamata, ba sai an tashi an ɗauki matasanmu daga an ɗibi miyagun kuɗaɗe da ake zargin cewa kuɗaɗen kashe mu raba ma ake yi da sauran makarantun, domin ba ana yi ba ne domin ci gaban al'umma. Su gwamnatocin da suke yin wannan suna yi ne domin biyan buƙatar su, ba domin ci gaban al'umma ba. Domin mutumin da a jihar Katsina wace fa'ida zaka bashi ya je ya koyo noma da mutum mutuni? Wace local government ce a jihar Katsina gaba ɗaya? Safana zai je ko Dan Musa zai je ko Funtuwa zai je ko kana tunanin ya je Sabuwa ko Safana?
Funtuwa.
Ina ne wurin da zai je ya yi noma inda har yake ganin cewa akwai inda zai samu hekta 1 ko hekta 2 ya yi noma da wannan mutum mutumi wanda kuma zai iya ciyar da jihar Katsina da ita da shiya? To ai in ka ɗauki yanzu jihar Katsina misali, ga local taki na ana yi, da ka tashi jihar Katsina duk inda ka bi ta ciki da waje, saboda tana da wata ƙasa wadda take da wasu sinadarai da unhwanin gona yake buƙata, soya ta kawai suke za ga kuma tana yin takin kuma tana ba su abin da suke so. Me yasa jihar Katsina idan tana so ta inganta noma bata ɗauki irin wannan sinadaran ta je ta yi gwadi ta tabbatar da ingancin su ba, kuma aka kawo kamfanoni da zai sarrafa irin wannan abubuwa domin ci gaban jihar Katsina, domin noma ya zo?
Amma kuma ba ganin kamar
Domin na baka misali da jihar Katsina ne domin tana ɗaya daga cikin jihohin da gwamnoni suka ebi suka ware miyagun kuɗi suka ɗauki matasa da suna a kai su su koyo wannan aiki da wannan mutum mutum da kuma kera shi.
To amma kuma duniya na ci gaba tana ta tafiya. Shin za mu tsaya mu zama an ba mu baya ne wajen samun ci gaba, ba ƙara a yi tun wuri ba mu a ce kila mutanen mu?
Ai ci gaban da duniya ta yi gabaki ɗaya, duniya ta ci gaba amma Najeriya ta ci baya, shine gaskiyar magana. Domin ban san abu ɗaya da duniya take alfahari da shi ba a Najeriya in bayan sata.
Shi ɗaya ne ake kwatanta Najeriya da shi, kuma duk duniya babu ƙasar da ke koyi da halayen Najeriya ko 'yan Najeriya. Da ka ji an kira Najeriya, to matsala ce. Da haka mu Najeriya mun daɗe ci baya, ba magana ci gaba ake ba. Duk ƙasashen da muka samu yanci da ko kuma wanda ba su riga mu samu yancin dan tazarar kaɗan ce, sun riga sun yi nisa ta kowane ɓangare. Da haka wannan duk alamu ne na yaudara da gazawar shugabanni, shine gaskiyar magana.
Amma kwamar, ka san ko zuwa shugaba Tinubu, akwai shirin ma da ya bullo da shi musamman na bayar da rancen kuɗaɗe ga ɗalibai don su samu su je su yi karatu wa ƙasashen ƙetare ne ko ma nan cikin gida Najeriya.
Na'am. Eh, gaskiya ne. Na'am.
Duk da cewa daidai wannan lokaci malaman jami'a na bin gwamnatin tarayya kusan albashi na wata 8 wanda ba a biya ba, amma da haka shugaba Tinubu saboda muhimmancin ilimi ya kaddamar da wannan tsari. Ba a ganin duk gwamnatin da za su suna bin su ba ilimi muhimmanci, don shine gishirin rayuwar ɗan adam, kuma in ma an baka da baya kila da ilimin ne zaka iya kamuwa ka ce ma kai ma ka taddo. Ko ana ganin dai shugabanninmu suna ta wata manufa ce ta farfaganda, ba ainihin don bunƙasa rayuwar matasan ba, kamar yadda ake cewa su ne manyan gobe.
To kamar da kai wannan shimfiɗa, bayanin ma da ya kamata a ce mun fara tattaunawa da na farko a cikin wannan tattaunawa tamu, domin harkar ilimi harka ce mai mahimmanci, kuma harka ce wadda ba a wasa da ita a duk ƙasar duniya. Kuma ko babu ƙasa, idan al'umma suka haɗu lokacin kafin zuwan tura, muna amfani da ilimin da muke da shi da sauransu. To amma abin burgewa a nan shine ita gwamnatin shugaba Tinubu ta zo ta yi ma ilimi karan tsaye, kuma ta ɗora ne ga inda tsoho gwamnati ta ɗora ta tsaya, domin babu dalilin da zai sa duk wanda ya shekara 30 zuwa 40 da gama boko a Najeriya, boko a Najeriya kyauta ya boko, babu wanda aka bashi rance. Har akwai wasu 'yan kuɗaɗe na more rayuwa da ake bashi na ya je ya ɗanyi wasu 'yan lalurori. Tun yana sakandare za ka ga an fara baka wasu 'yan kuɗaɗe na shigawa da suke shigo ka. Amma Najeriya, ta yaya ne mutumin da ke karkara, wanda kuma Najeriya hanya ce kawai ake yi ma wa'yansu su azurta kansu, za ka ce wai jami'o'in nan ka wace su, ka ta gayyara su, malaman nan ba su da wani fa'ida, kan nan kayan koyarwa nan a jami'o'in ƙasar nan ba sa da ta inganci, babu su, kuma ba alamar gyaran su. Kan nan ƙasar da ba a damu da malaman jami'o'i ba, kake tunanin cewa an san darajar ilimi, ilimin da tun matakin firamare a ƙasashen Na'am, abin da yasa na ce ilimi, bari in sauka, ilimi tun matakin firamare an mishi kutun gwila a wannan ƙasa ta mu Najeriya.
Kamar ba a damu da su.
Kake ganin cewa yau an zo da tsarin ba da rance, ya mutumin karkara wanda babu sabis, babu network, ko wutan NEPA ba su da shi, ta yaya zai san ma gwamnati ta zo da tsari wanda za a bashi rance? Kan nan ƙasar nan da kai ka sani, ni na sani cewa ƙasa ce ta 'yan jari hujja, ƙasa ce wadda idan wa'in ya samu dama duk zai iya kwashe kuɗaɗen nan ba tare da an yi abin da ya kamata ba. Mu da abin da an yi ne domin ci gaba, inganta makarantun ya kamata a yi, ba ba da rancen ba.
Amma shi wannan bashin ai kaga an ba da.
Domin ba da rancen ba wai ne za a ba da rancen ba ne, farfaganda ce da kuma ɓata ma sauran al'umma lokaci na nuna cewa za a ba su su tsaya jira har lokacin su ya zo ya ƙare. Shine gaskiyar magana. Amma magana ilimi a wannan ƙasa,
Kana ganin daidai wani lokaci ya kamata a ce an biya bukatun malamai, an kyautata yanayin koyo da koyarwa na makarantu?
ai biyan bukatun malamai ba za a yi ba, domin abin da jami'o'inmu suke buƙata kalilan ne daga cikin bushashar da muke ganin 'yan siyasa na yi da kuɗaɗen ƙasa.
Daga cikin dukiyar gwamnati
Domin yau in ka ɗauki kamar jiragen ruwa, jirgin ruwa da jirgin sama da aka saya ma da aka saya ma shugaban ƙasa na yanzu, rabin kuɗin da aka so ko kashi 1 daga cikin kashi 5 na kuɗaɗen da aka so wa'annan jiragen za su inganta wa'annan jami'o'i kuma a samu abin da ake buƙata. Amma ta yaya ne ga ciwo daban magani daban? Wannan ba a shirya yi ba, an shirya lalata harkar ilimi ce a wannan ƙasar. Domin yanzu masu yin karatu a Najeriya su ne 'ya'yan talakawa. Duk wanda ke faɗa a ji a ƙasar nan ɗansa baya karatu a makarantun gwamnati, sai dai ka ji shi a makarantun masu zaman kansu. Kuma makarantun nan na masu zaman kansu an yi su ne domin biyan buƙatar wa'yansu wanda su suka lalata ilimin, suka ci more shi, suka ci amana al'umma, suka dawo suka kafa makarantu kuma suka yi rijistar wa'annan makarantun domin 'ya'yansu su je su samu ilimi mai inganci. Sauran 'ya'yan makarantun gwamnati su kuma an bar talaka su kashe kansu.
suka banta da 'ya'yan talaka.
Zaka cimma aji ɗaya da mutum 200, mutum 300, mutum 150. Kan nan babu ingantattun ƙwararrun malaman da za su bayar da wannan koyarwa. Ai kawai mu hito mu haɗa kanmu gaskiya shine, amma shi matsalar ilimi a wannan ƙasa an riga an ƙare da shi, shine gaskiyar magana.
To kawai saboda lokaci, a ƙarshe me za ka ce game da yawan samun haɗarin kwale-kwale da ake samu daga jihar ta Zamfara? Duk bayan lokaci sai mun ga kwale-kwale ya cinye rayukan jama'a, kuma abubuwan na ɗaukar kariya ko yadda ya kamata ya ana ta faɗin su, Za su haɗa ko da yawan yin lodi ko tsohon jirgi ko abin da ya shafi makamancin wannan abubuwan. Me ke haddasa yawan wato kifewar kwale-kwale a jihar Zamfara? Hukuma ba ta yin abin da ya dace ne, ko su mutanen ne da ke gudanarwa ba su jin abin da hukuma ke faɗi?
Wato abu biyu ke faruwa. Matsalan nutsewar kwale-kwale a ruwa a arewacin Najeriya ya zama kamar wani abun wage, wani sabon shafi da aka buɗe, domin idan ka ɗauki jihar Kebbi kamar Yawuri da sauransu, za ka ga duk bayan wata 3 ko wata 6 ko shekara, da wahala shekara ta ƙare baka ga mutane sun rasa rayukansu da yawa ba, kamar irin Kano da sauransu. Za ka ga ita su wa'annan hukumomi da ke kula da irin wannan madatsar ruwan ko kuma shugabannin da ke inda wa'annan ruwan suke, inda adda wannan kwale-kwalen, baya da inganci. Na ɗaya kenan. Kan nan lalura bisa ga lalura mutanen nan suke yi ma jirgin nan lodi. Ana zargin cewa akwai yin ma jirgin lodi domin ya wuce ka'ida, yakan samu matsala lokacin da ya fara tafiya cikin ruwa, domin lokacin da jirgin ya kai tsakiyar ruwa ko kuma wata wurin da yake da zurfi, to zai iya samun tangarɗa.
Na wuce ka'ida. Ke da zurfi.
Kuma shi wannan jirgi da kake gani ba kimiyya ba ce ta irin ta duniya da ta ci gaba, kimiyya ce irin ta dauri ce wadda ake yi na katako ne da sauransu.
Tun irin wanda muka ga.
Kuma sinadaran da za a haɗa jirgin ya ba da abin da ake so domin ko ya kawo ɗauki, ko kuma 'yan wa'anda suke ganin cewa ba ingantacce ba ne sun tsawata su domin a samu wannan canji, ba abin da ya dame su, domin wannan abu da ke yawan faruwa ya nuna cewa hukumomi ba sa yin abin da ya kamata, domin duk inda adda madatsar da ake iya kawo mata jirgi, to ya kamata a ce gwamnati ta san da wannan wurin, kuma gwamnati ta ɗauki mataki domin afkuwar ire-iren wannan ibtila'in na yau da gobe da game da matsalar lucewar jirage. Kuma yakan sa an
To kwamar, cikin minti 1, wani sako gare ka ga su al'umma da ke waɗannan gaɓar gulbi-gulbi waɗanda dole suna buƙatar wannan wato jirage na kwale-kwale?
To abin da a kira na gare su abu biyu ne. Na farko, su fara tunanin cewa su ma rayuwa gare su, wanda duk ya yi irin wannan ya tafi kuma ba zai dawo ba, domin shi matukin jirgi ya iya ruwa, kai da ka zo hawan jirgi baka iya ruwa ba, yana da kyau ka tabbatar da cewa jirgin nan da ka hau ba a mishi lodin da ya wuce kima ba, domin da ana yin abin da ya kamata, ana lodin fasinjan a hankali hankali, ko da za a samu wannan itila'in ba za a samu yawan mutanen da suka rasa rayukansu a wannan lokacin ba.
To a madadin shi kwamarar Sanusi Ladan da muka kasance da shi a cikin shirin na matasa a yau, saboda lokaci ni Yahaya Hassan iya ta da gabatar da wannan shiri ke cewa mene lafiya.